أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد في صفاته ذي الجلال والإكرام، الذي أوجب علينا الإيمان والعمل بالحديث والقرآن، ووعدنا في كتابه العزيز برفع أهل العلم والإيمان، وثبت أنه يمن على المؤمنين خاصة بالتوفيق والغفران. والحمد لله الذي أذل جميع أهل الشرك والطغيان، وقضى أمره عليهم عامة بالخيبة والخسران. أحمده سبحانه وأشكره على جزيل الإنعام، وأسأله التوفيق لمعرفة الحلال والحرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا الإتيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام أبو داود ya ruwaito wani hadisi, kuma ka duba littafin Imam Muslim hadisi na 1007, hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahihul Jami' hadisi na 7846. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbansa, ana ce da shi Mu'az dan Jabal. Mu'az dan Jabal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa magana, ya ce, ya Mu'azu, wallahi inni la uhibbuka. Ku saurari wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ya ce wa Mu'azu dan Jabal, ya Mu'azu, wallahi inni la uhibbuka. Wallahi ya Mu'azu, lallai ni ina son ka. To sannan manzon Allah ya ce da shi, usika ya Mu'azu, la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula. Ya kai Mu'azu, ina maka wasiya. Wannan wasiyar ita ce, kada ka yarda a samu kayi sallah, kayi sallama, har ka tashi daga wannan sallah ba kai wannan addu'ar da zan koyar da kai ba. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya ce ka riƙa cewa Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ka riƙa cewa ya Allah ka taimaka min in iya zikirinka, in iya godiya gare ka, kuma in iya kyautata ibada gare ka. Kada a samu kayi sallah, kayi sallama, ka tashi ba kai wannan addu'a ba. To jama'a, akwai abubuwa huɗu da muke lura da su cikin wannan hadisi. Na ɗaya, Mu'azu dan Jabal yana cikin manya-manyan sahabban manzon Allah waɗanda ake ce da su as-sabiqun al-awwal, waɗanda suka fara musulunta. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da yayi rantsuwa ya ce, ya Mu'azu, wallahi inni la uhibbuka, wallahi lalle ni ina son ka. Sai da ya rantsi kafin ne ya masa magana. Na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, oki ka ina maka wasiya. Kaga wasiya kuwa umarni ne mai ƙarfi. Ina maka wasiya, kada ka yarda a samu kayi sallah, kayi sallama, ka tashi baka yi wannan addu'a da zan koyar da kai ba. Sannan na huɗu, manzon Allah ya ce wannan addu'a ka riƙa yin ta dubura kulli salati, a ƙarshen kowace sallah. Malamai suka ce hatta salloli na nafili, don manzon Allah ya ce dubura kulli salatin, a ƙarshen kowace sallah, kuma addu'ar da za ka yi ta cikin sallah ta fi wadda ka yi ta ma waje da sallah. Don haka nan ka yi ƙoƙari ka riƙa yin wannan addu'a kafin ka yi sallama. Kun ga waɗannan abubuwa guda huɗu, wannan labari yana tabbatar mana cewa abubuwa uku ɗin nan suna da wuya. Na ɗaya, tuna Allah. Na biyu, godiya ga Allah Maɗaukaki. Sannan na uku, kyautata ibada ga Allah Maɗaukaki yana da wahalar gaske. Don haka nan yake zama wajibi mu koyi wannan addu'a kuma mu riƙa yin ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarci Mu'azu dan Jabal da yi. Mu riƙa yin wannan addu'a cikin sallolin mu. Kuma yanzu nan ma ku daga hannu mu. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
Ya Allah, ka taimaka mana mu iya zikirinka, mu iya godiya gare ka, kuma mu iya kyautata ibada gare ka. Jama'a, godiya da kuke gani tana da babban matsayi a addinin musulunci. Godiya ga Allah tana da babban matsayi a addinin musulunci, don haka nan ku saurari wannan magana da kyau. Malamai suka ce babu wata halitta daga cikin halittun Allah wadda Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka ta, ya martaba ta, ya daraja ta, ya fifita ta fiye da halitta ta ɗan adam. Babu wannan halittar wallahi. Hatta mala'iku, malamai suka ce hatta mala'iku ba su samu halitta mafi ɗaukaka da daraja da martaba fiye da ɗan adam ba. Don haka na ashe wa godiya take zama wajiba akan kowane musulmi. A lokacin da Allah Maɗaukaki ya gama halittar ɗan adam, sai ya masa umarni da abu guda ɗaya tak. Bayan Allah ya gama halittar ɗan adam, sai ya umarce shi da abu guda, ya ce abu ɗaya ne kacal nake so ka yi min, wannan abu ka shine godiya, ka gode mu. Illa iyaka. Ku duba sura guda daga cikin surorin Ƙur'ani. Ƙur'ani akwai surori 114. To sura guda aka yi masa suna al-insan, ɗan adam. Sunan suran kenan. Sa'annan hadisi ya taho cikin littafin Imam Muslim. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duka ranar Juma'a, in dai Juma'a ta zo, to sallar asubahi manzon Allah yana karanta surori guda biyu. A raka'ar farko yana karanta suratul sajda, a raka'a ta biyu kuma yana karanta suratul insan. Duka ranar Juma'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan surori yake karantawa a sallah ta asubahi. A raka'a ta farko ya karanta suratul sajda, a raka'a ta biyu ya karanta suratul insan. Ashe kaga ya kamata limamu mu yi koyi da wannan. Ya kamata a ce dukkan mu yi koyi, musamman limaman mu. Mu riƙa karanta waɗannan surori a sallar asubahi. To malamai suka ce abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta waɗannan surori duka ranar Juma'a, saboda a wannan rana ne Allah Maɗaukaki ya gama halittar ɗan adam. A wannan rana ne Allah Maɗaukaki ya sa ɗan adam cikin aljanna. A wannan rana ne Allah ya fidda ɗan adam daga aljanna, kuma a wannan rana ne ma duniya za ta kare. Saboda haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta waɗannan surori a sallar asubahi ta sallar ta ranar Juma'a. Kun ga kenan ashe akwai buƙatar mutum ya riƙa tuna wannan rana, rana da aka gama halittar babansa Annabi Adam, ranar da aka sa babansa cikin gidan aljanna, kuma ranar da aka cire babansa daga gidan aljanna, kuma ranar da za a yi tashin kiyama. Bai kamata a ce ɗan adam ya manta wannan rana ba, bai kamata ba. Don haka ne yasa manzon Allah duka ranar Juma'a yake karanta waɗannan surori guda biyu. Ka gani? To mu ɗauki suratul insan da farko, mu duba mu gani me take karantarwa. Suratul insan. Ɗaya daga cikin surori biyu da manzon Allah yake karantawa a sallar asubahi ta ranar Juma'a. Menene take karantarwa? Ita wannan sura. Allah rama farko tambaya Allah maɗaukaki yayi. Yace ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Wannan aya ta farko tambaya Allah maɗaukaki yayi a suratul insan. Ɗaya daga cikin surori 114 na Qur'ani. Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Shin wani zamani ya taɓa zuwa ga ɗan adam wanda a cikinsa ba a ambaton ɗan adam, ko ba a taɓa samun wannan zamani ba? Shin an taɓa samun wani lokaci a tarihi wanda ba a san ɗan adam ba domin ma ba a halicce shi ba? An taɓa samun wannan lokaci ko kuwa a'a? Allahu akbar. Jama'a, ku dubi mutanen da ke wannan guri. Kuma ku dubi yawan jama'an da ke ƙasar nan Najeriya. Ina tsammani da ƙyar a samu mutumin da ya fi shekara 200 da haihuwa a yau. Yana da wuya a samu mutum a doron ƙasa a wannan ƙasar tamu Najeriya wadda shekarun ta suka kai 200. Kuma aka ce mana a Najeriya akwai mutane daban-daban sama da miliyan 100. Sannan Najeriya ɗaya ce daga cikin ƙasashe na duniya sama da 200 ko 300. Amma baki ɗaya duniyar nan in ka tara yawan jama'an nan da ƙyar ka samu wanda ya fi shekara 200 da haihuwa a yanzu.
Idan aka ce za a yi lissafi shekaru 200 da suka wuce, wallahi ɗayan mu ba haife shi ba, baki ɗaya duniya. Kowa abin tambaya a nan shi ne, a wannan lokaci shekaru 200 nan da suka wuce, ina muke? Duka mutanen da ke duniyar nan, ina muke shekaru 200 nan da suka wuce? Ni wannan tambaya. Sannan wa ya halicce mu wai? Da can ina aka tara miliyoyin 'yan adam ɗin nan? Sannan kuma daga baya da aka halicce mu ɗin nan, waye ya halicce mu? Allah ya ba mu amsa ta aya ta biyu. Me yake mana?
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Bayan Allah maɗaukaki ya yi waccan tambayar, sai ce to ga amsa. Inna khalaqna al-insana, mu muka halicce mu. Da can babu shi, to yanzu mu muka halicce shi. Min nutfatin, daga maniyyi, amshajin, garwayayye, maniyyin mace da namiji, nabtali da muna jarrabta shi, a canza masa hali zuwa ga wani hali, a canza masa launi zuwa ga wani launi, har dai ya kai mutum. Allah ya ce to faja'alnahu sami'an basira, sai muka sanya shi mai ji mai gani. Allahu akbar. To bayan Allah maɗaukaki ya gama halittar ɗan adam kuma fa akwai wani alkawari da ya masa, akwai wani umarni da ya masa. Me ya ce?
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Sai Allah maɗaukaki ya ce inna hadainahu sabila, bayan mun gama halittar ɗan adam sai muka shirye da shi hanya guda ɗaya tak, hanya ɗaya tak, imma shakira wa imma kafura, in ma ya kasance mai godiya, in ma kuma ya kasance mai mutunci, shi kenan, babu na uku. Ashe kenan jama'ar musulmi, wannan abin da Allah Maɗaukaki ya wajabta wa ɗan adam, wato godiya gare shi, wannan abin tun bayan halittar ɗan adam Allah Maɗaukaki ya sanya. Kuma kafin mu faɗi yadda siffar wannan godiya take, ya kamata mu dubi ɗaya suran da manzon Allah yake karantawa a sallarsa ta asubahi, suratul sajda. Mu fara da aya ta 3, domin ita ma wannan suran wannan alƙawarin take karantar da mu. A aya ta 3 Allah maɗaukaki ya ce da mu Allahu allazi khalaqa samawati.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Malakum.
ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون.
A suratul sajda aya ta 3 Allah maɗaukaki ya ce Allahu allazi khalaqa samawati wal arda. Allah nan fa shine wanda ya halicci sammai da ƙasa wa ma bainahuma da abin da yake tsakanin su duka shi ya halitta. Ya yi wannan halittar fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6 ƙasar jama'ar musulmi, daga ranar Lahadi. Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ya gama halitta ranar Juma'a. Sun mastawa ala al'arshi, sannan ya daidaito akan al'arshi, daidaituwa wadda ta dace da shi, shi kaɗai ya san yadda ya wannan daidaituwa. Malakum min dunihi min waliyyin, ku mutane ba ku da wani majibinci kuma bayan Allah, wala shafi'in, kuma ba ku da wani mai ceto. In Allah ya kama ku da azaba, ya kama ku da duka, babu mai zuwa ya ce bari, babu mai iya ceto gurin Allah maɗaukaki. Afala ta tazakkaru da shin ku ba ku yin tunani? Mace ce aya ta gaba Allah ramma.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه.
Haka ne.
ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi, Allah ne shi yake shirya al'amari daga sama kolin koliya saman bakwai. Allah yake shirya al'amari min as-sama'i ila al-ardi, daga sama zuwa ƙasa, ya turo mala'ika da shi. Tafiya tsakanin sama da ƙasa, malamai suka ce tafiya ce ta shekara 500. Idan wannan mala'ikan ya kawo umarni na Allah Maɗaukaki, kuma ya aruju ilaihi, sannan ya sake hawa ya koma gurin Allah, tafiya ta shekara 500. In ka haɗa littafin nan, tafiya ce fi yawmin, a rana guda mala'ika ya yi. Lakinnahu yaqta'uha fi tarfati aynin, amma a kiftawan ido mala'ika yake yi.
Ya zo ƙasa ya koma sama a ƙiftawar ido. In ka haɗa lissafi, Allah maɗaukaki yake kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Wanda kima gwargwadon wannan tafiya shekara 1000 ne a lissafin ku yan adam. Amma Allah maɗaukaki yana nufin mala'ika ya yi a cikin ƙiftawar ido. Allahu akbar. Me yake mana a gaba?
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Zalika, to shi wannan Allah alimul gaibi shine masanin ɓoye wa shahada da kuma abin da ya bayyana. Al-aziz mabuwaye, ar-rahim kuma mai jin kai. Kaga ya haɗa abubuwa guda biyu. Allah mabuwayi ne amma mai tausayi. Kaga ɗan adam in ya zama mabuwayi to ana rasa tausayi. Ranar da ka san ba wanda ya fi ka ƙarfi a garin nan shi kenan, kuma ma ya shiga uku ko? Ba hali a yi magana yanzu kana dukansa. To shi Allah da yake mabuwayi ne ya gagari kowa, amma kuma sai ya zama arrahimu mai jin kai. Mai ƙarfi ne amma kuma ga tausayi. Allahu akbar. Da haka nan malamai suka ce cikakkiyar ɗaukaka kenan. Menene gaba kuma?
الذي أحسن كل شيء خلقه.
Haka ne.
وبدأ خلق الإنسان من طين.
Allazi Allah nan dai ahsana kulli shay'in khalqahu shine wanda ya kyautata ma kowane abu halittarsa. Ya kyautata ma kowane abu halittarsa. In ka dubi yatsun hagu ba su fin na dama tsawo. Ya gama kyautata halitta baki ɗaya. Sai ya ce to wa bada'a khalqal insani min tin, sai ya fara halittar ɗan adam daga laka a rana ta shida. An fara halittar ranar Lahadi aka gama ta ran Juma'a. Sannan a wannan rana bayan Allah ya gama halittar sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su sai ya halicci ɗan adam. Don haka nan ɗan adam shine abu na ƙarshe da Allah ya halitta. Ya kuma fara halittarsa daga laka. Kun ga ana ba mu labarin halittar ɗan adam. Menene ya zo a gaba?
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Thumma ja'ala naslahu, to amma zuriyar annabi Adam kukan sai aka sanya asalin halittar su min ma'in mahinin daga ruwa wanda yake mawulaƙanci. Daga ruwa, ruwa na mani. Shi annabi Adam halittarsa daga ƙasa ne, daga laka, amma kuma zuriyarsa halittarsa ta zame daga ruwa na maniyi, a ɗebi ruwan maniyi na namiji da mace kuma a garwaya shi kenan sai a samu halitta. Allahu akbar. To mu koma dai halittar annabi Adam ɗin nan, aya ta gaba. Me yake?
ثم سواه ونفخ فيه من روحه.
Thumma sawwahu, sannan sai Allah maɗaukaki ya daidaita halittar annabi Adam. Kun ga da ya halicce shi daga laka. Bayan ya halicce shi daga laka, ya gama halitta shi kenan sai kuma ya daidaita shi. Kunnen dama baya fin na hagu, idon dama bai fin na hagu, hatta ƙofar hanci na ɗan adam daidai take. Ya daidaita masa hannaye da yatsu, ya ba shi ƙafafu guda biyu, ya masa komai daidai, sawahu ya daidaita halittarsa. Bayan ya gama ƙirarsa, wa nafaqa fihi min ruhihi, sai ya busa masa kuma daga ruhinsa. Kaga an samu rai. To sai Allah ya dawo maganan ba ma annabi Adam kaɗai ba, har ku ‘yan Adam. Waja'ala lakum sam'a.
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Dakata a nan, sai aka ce waja'ala lakum sam'a, ya sanya muku mutane baki ɗayan ku as-sam'a, ya sa muku ji, wal absara da gannai. Gaba ɗayan bayan an gama halittar nan kaffa ne Allah maɗaukaki ya ce?
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan kawai kuke godiya. Umarnin nan na farko dai shine godiya. Da Allah maɗaukaki ya gama halittar ɗan Adam sai ce to ka gode mu. Kun ga inda abin ya zo ƙarshe, kalilan ma tashkurun, kaɗan kawai kuke godiya. Allahu akbar. Ashe dai duka surorin nan da manzon Allah yake karantawa a sallar asubahi ta ranar Juma'a suna tunatar da mu ne halittar annabi Adam na farko da kuma wannan umarni da Allah maɗaukaki ya yi ma ɗan Adam shine ya gode ma Allah. Waɗannan surori suna tunatar da mu game da godiya ga Allah maɗaukaki. Kun ga a suratul insani Allah maɗaukaki ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Bayan an gama halittar ɗan adam an shirye da shi tafarki guda, in ma ya zama mai godiya ga Allah, in ma ya zama mai butulci. A suratul sajda kuma kun ji yadda kissa ta zo, Allah maɗaukaki ya ce thumma sawahu Wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, sai yake qalilan ma tashkurun. Surorin nan guda biyu duk suna mana magana ne akan mu kasance masu godiya ga Allah maɗaukaki. Kun gani? To hakika Allah maɗaukaki ya gaya mana cewa kaɗan ake godiya daga cikin mutane. To wannan magana cewa kaɗan ne masu godiya ba wannan sura kaɗai Allah ya yi ba, ya yi a gurare da yawa cikin Qur'ani. Misali, mu koma suratul A'raf aya ta 10. Yace wa laqad makkannakum fil ardi.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش.
Wannan yake a ƙarshe.
قليلا ما تشكرون.
Allah maɗaukaki ya ce wa laqad makkannakum fil ardi, haqiqa mun tabbatar da ku a cikin ƙasa, mun shugabantar da ku akan komai. Kana da iko akan shanu, kana da iko akan raƙumai, kana da iko akan dabbobin gida da na daji. Baki ɗaya Allah Maɗaukaki ya tabbatar da ɗan adam, ya ba shi shugabanci akan komai. Sai ce waje Allah lakum fiha ma'aish, kuma mun sanya muku abubuwan jin daɗin rayuwa iri-iri a cikin duniya ɗin. Ga mota, ga jirgin ruwa, ga jirgin sama, ga keke, ga babur, ga rediyo, ga TV. Tafiyarka daban, zamanka daban, kwanciyarka daban, cin abincinka daban, shan abin shanka daban. Wallahi rayuwa ta ɗan adam baki ɗaya ta bambanta da rayuwar duk wata dabba. Abincin ma iri iri. Ka gani? Allah ya ce to qalilan ma tashkuru. Kaɗan dai kuke wannan godiyar da nace ku. Subhanallah. To Allah ya ci gaba da ba mu labari a cikin wannan sura ta A'raf. Ya gaya mana cikakken tarihin abin da ya auku lokacin da ya halicci annabi Adam. Menene dalilin butulci na ɗan Adam? Gashi Allah Maɗaukaki ya yi wa ɗan Adam falala mai yawa, ya masa ni'ima mai yawa da martaba da daraja. Amma kuma ɗan Adam kaɗan ake samu cikin mutane wanda ke godiya ga Allah Maɗaukaki. Menene asalin wannan butulci ɗin yau? Allah ya ci gaba da bayani a wannan sura ta A'raf aya ta 11. Me ya ce a gaba? Wala qad khalaqnakum.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Sai Allah ya ba mu cikakken tarihin abin da ya auku. Yace wa laqad khalaqnakum, haqiqa mun halicce ku ku ɗan adam. A lokacin da muka halicci annabi Adam, kun ga kuma mun halicce ku, domin inda babu annabi Adam da babu ko? Domin annabi Adam shine asalin da shi ya haife mu. Allah ya ce to wa laqad khalaqnakum, haqiqa mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sannan muka suranta halittar ku. Bayan mun gama komai, thumma qulna lil mala'ikati, sai muka ce wa mala'iku isjudu li adama, ku yi sujjada ga annabi Adam. Me ya faru? Fa sajadu, sai suka yi sujjada, illa iblis, sai dai iblis. Lam yakun min as-sajidin, shi bai kasance cikin masu sujjada ba. A lokacin da Allah ya gama halittar annabi Adam, ya yi umarni mala'iku su yi sujjada. Mala'ikun nan sun yi, amma iblis ya ki. Me ya faru gaba? Qala ma mana.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟
Allah maɗaukaki sai ya tambaye shi a wannan lokaci da yake yi sujjada, sai ya ce masa ma mana aka an Allah tasjuda in amartuka, me ya hana ka ya kai iblis ka ƙi yin sujjada lokacin da na umarce ka? Me ya ce?
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ku ji amsar da Iblis ya bawa Allah. Sai Iblis ya ce ma Allah Maɗaukaki, abin da yasa na ƙi yin sujjada ga Annabi Adam, ana khairu minhu, saboda halitta ta ta fi tashi. Ni ne mafi fici a kansa. Khalaqtani min nari, ni ka halicce ni da wuta, daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga laka. Ta za a yi ko wanda aka halicce shi da wuta yayi sujjada ga wanda aka halicce shi daga laka? Kun ga ya mummunar kiyasi. Ya yi girman kai ga Allah maɗaukaki. Ne Allah ya ce da shi?
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Kala sai Allah maɗaukaki ya ce fa bit minha, sai ka sauka daga ita aljanna. Lamirin yana komawa ga aljanna a gun wasu malaman tafsiri. Ka sauka daga gidan aljanna.
Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, ba zai taɓa yiwuwa gare ka ka riƙa yin girman kai kuma kana cikin aljanna ba, ba zai yiwu ba. Aljanna ta wace na umarce ka ka yi sujjada ka ƙi, ba za ka yi girman kai kuma kana cikin ni'ima ta ka fita. Allah ya ce fakhruj, sai ka fita daga aljanna, innaka min as-sagirin, kuma lalle kai kana cikin makaskanta. Saboda ya girman kai ga Allah maɗaukaki, don haka nan Allah ya mai da shi makaskanci. Kaga hadisi ya tabbatar mana in kana son ɗaukaka to ka riƙa ƙasƙantar da kanka, in ko kana son Allah ya ƙasƙanta ka to ka riƙa nuna cewa ka fi kowa. Da zarar ka nuna na fi kowa a garin nan, sai Allah ya mai da kai wanda ya fi ƙasƙanci a wannan gari. In ka nuna ko ka fi kowa ƙasƙanci, sai Allah ya ɗaukaka ka. Allahu akbar. Iko na Ubangiji kenan. Take Iblis yana girman kai, Allah yana ƙasƙanta shi. Allah ka tsare mu. Me ya faru gaba?
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Kala sai Iblis ya ce, ka san mutum in yana da mugun nufi, ba ma Iblis kaɗai ba. Idan ɗan adam ya ɓace, in yana da mugun nufi ko ya yi kuskure baya yarda ya yi kuskure. Yana da wuya. Ku lura da malami in ya ɓace, malami in ya bar hanya, in ya yi kuskure ba zai yarda ya yi ba. In ya yi kuskure ƙoƙari yake ya rufe wannan kuskuren da wani kuskure. Kun kuma san cewa kuskure ɗaya baya rufe kuskure guda, sai ka kawo kurakurai sama da 100 kafin ka danna guda. Duk da haka nan wannan kuskuren wallahi ba ka iya rufe shi. Kuma haka nan Sayyiduna Ali yake cewa mafi munin zunubi shine ka ƙi yarda ma ka yi zunubi. Yau in ka yarda ka yi laifi da ka roƙi Allah sai ya ce ma. Amma abin da ya fi zunubi girma shine ka musanta ka yi zunubi. Ka ƙi yarda ka yi laifi. Kun ga Iblis ya yi kuskure ko? Lokacin da Allah maɗaukaki ya ce to fita daga aljanna, me ya kamata yi? Ya Allah ka gafarta mu. Dan kuma ya samu Allah mai gafara. Amma da shi ke wato akwai taurin kai da gangan ya saba wannan umarni na Allah maɗaukaki, sai ya yi ƙoƙari ya danna wannan kuskuren nashi. Da aka ce fita daga aljanna sai ya ce to fa anzirni ila yawmi yub'athuna, wannan mutanen nan su ne ka kore daga aljanna a sanadin su ko? To ya Allah ina son ka jinkirta min kar ka kashe ni har zuwa ranar da za a tashe su a kiyama. Kaga fa maimakon ya ce ya Allah ka gafarta mu, a sai ce to amin jinkiri zuwa ranar da za a tada waɗannan mutane. Shi kuwa Allah maɗaukaki malamai suka ce tun da kuka ga Allah ya amshi addu'a Iblis, to kar ka yi mamaki maƙiyin Allah ya roƙi Allah, Allah ya biya ma. Allah yana biya ma buƙata gwargwadon niyyarka. Allahu akbar. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Iblis ya ce ya Allah ka yi min jinkiri zuwa ranar da za a tada mutane. Me Allah ya ce? Ya ki amsa masa.
قال إنك من المنظرين.
Allah ya ce je ka, kana cikin waɗanda ake wa jinkiri, na yarda. Ba zan ɗauki ran naka ba. Abin da ya sa Allah ya yarda saboda ya cika wani alkawari da ya yi. Tuni ya halitti wuta, ya halitti aljanna, kuma ya yi alkawari sai ya cika wuta da mutane. To idan ba a ƙyale Iblis ya yi ɓarna ba, ta ina za a samu waɗanda za a tura wuta? Da jefa sai Allah ya ce je ka an ma jinkiri din. Me ya ce a gaba?
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Qala sai Iblis ya ce to tunda kike an min jinkiri ya Ubangiji, ba za a kashe ni ba har zuwa ranar da za a tada mutane. Fabima agwaytani, to tun da har ka batar da ni ka hallaka ni ya Ubangiji. Wasu malamai suka ce rantsuwa yayi, ina rantsuwa da hallakawar da kai min ya Allah. La aqudanna lahum siratal mustaqim. Wannan tafarkin naka miƙaƙƙiya, wannan tafarkin naka miƙaƙƙe, na yi alƙawari zan zauna akan hanyarka sai na ɓatar da mutane baki ɗaya. La aqudanna lahum, zan zauna a hanya, a wannan hanya taka ya Ubangiji, zan zauna in yi ta ƙoƙarin ɓatar da su. Me ya ce?
ثم لآتينهم من بين أيديهم وعن من بين أيديهم ومن خلفهم.
Dan dakata, don aya tana da tsayi. Yace summa la'atiyannahum, sannan zan taho musu ya Ubangiji, mutanen nan da na ɓata sanadinsu, da na hallaka a sanadinsu, to zan taho musu min bayni aidihim ta gaban su.
Ta gaba zan taho wa ɗan adam, gashi ya sani ne maƙiyinsa ne, iri da muzu, amma zai bi. Na yi alwashi. Sai ka yi mamaki, ga ɗan adam ya gane wannan ƙungiya halaka ce, wallahi ya gani ƙuru yana gani da idonsa, amma yana bi. Alƙawari ne na Iblis. Sai ɗan ya riga ya yi alƙawari. ثم لآتينهم من بين أيديهم, ya Ubangiji na alƙawari zan taho ta gaba, gaba gaɗi, mutum yana gani na ya san ni maƙiyinsa ne, amma sai ya bi. Sai na jefa musu shakka a cikin al'amari na lahira, sai an waye gari ba sa yarda ma akwai kiyama. Sai ce wa an ya ce wa min khalfihim, zan zo musu kuma ta bayan su. Don haka ne ke ɗan zai zo maka ta ilimi, ya zo maka ta jahilci. Da ilimi ke ɗan na ɓatarwa, da jahilci ma ke ɗan na ɓatarwa. Kuma musulmi, me ya ce kuma? Gaya mana jiha guda biyu.
وعن أيمانهم وعن شمائلهم.
Ya isa. Yace wa an aymanihim, zan zo musu ta daman su, wa an shama'ilihim, kuma zan zo musu ta hagu. Jama'a ku ji, shedan zai taho wa ɗan adam ta gaba da baya, ta dama da hagu. Sai ce to menene a ƙarshe wai?
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Wannan godiyar da kake su yi maka, za ka samu mafi yawan su ba za su yi ta ba. Mun sake dawowa. Ashe dai abin nan da Allah maɗaukaki yake so ɗan adam ya yi shine ya gode masa. Wannan abin tuni Allah Maɗaukaki ya riga ya yi magana da Iblis. Iblis ya ce ya yi alkawari sai ya ɓadda ɗan adam, ya hana shi yin godiya ga Allah Maɗaukaki. La hawla wala quwwata illa billah. Akwai wata magana da Allah Maɗaukaki ya ce, qala khuruj minha.
قال اخرج منها فإنك رجيم.
Qala khuruj minha madhuman madhura.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا.
Yace
لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
A wannan lokacin sai Allah Maɗaukaki ya ce ukhruj minha, fita dai daga aljanna, mazmuman madhura, kana wulaƙantacce la'antacce. Laman tabi aka minhum, kuma lalle wanda ya bi ka daga cikin mutane, la'amla anna jahannama minkum ajma'in, na yi alkawari lalle sai na cika jahannama da ku baki ɗaya. Allah ka saba mai. Jama'ar musulmi, hadisi ya tabbata cikin littafin Imamu Ahmad da Imamu Hakim da Ibn Hibban, Abu Dawud da Ibn Majah da kuma Imamu Nasa'i. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Kalim Tayyib na Ibn Taymiyyah, yana Sahihul Jami', hadisi na 285. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan alƙawarin da Iblis ya yi, duka safiya kuma duka yamma yana wata addu'a. Manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai manzon Allah ba yanda za a yi Iblis ya batar da shi ko? To amma fa shi yake wannan addu'a in lahirin safiya kuma in lahirin yammaci. Duk safiya kuma duk yammaci sai manzon Allah ya yi wannan addu'a. Saboda alkawarin da Iblis ya yi cewa zai zo ma ɗan adam ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu. Ta ko ina kenan, gabas da yamma, kudu da arewa. Manzon Allah yake addu'a to ya Ubangiji Allah ka shiga tsakanina da shi. Saboda wannan alkawari. Wannan addu'a Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa Allahumma inni as'aluka al-afiya fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Sai ya ce Allahumma ihfazni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bika Allahumma an ubtala min tahti. Duk safiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a, haka kuma yammaci. Yana roƙon Allah Maɗaukaki ya tsare shi ta gabansa, ta bayansa, ta damansa, ta hagunsa. Saboda babu nahiyar da ke ɗan baya zuwa ma ɗan adam, ya tabbata ya batar da shi. Ta ko ina yana zuwa ma mutum. Kun gani? Kun ga ya kamata mu yi ƙoƙari mu koyi wannan addu'a. Akwai zikiri da ake buƙatar musulmi ya riƙa yi safe da yamma. To wannan yana cikin ku ɗaga hannu mu sake wannan addu'a. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina Wa na'udhu bika Allahumma an nughtala min tahtina. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina. Wa na'udhu bika Allahumma an nughtala min tahtina. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina. Wa na'udhu bika Allahumma an nughtala min tahtina. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi, ya Allah ka tsare ni ta gabana. Alƙawarin nan da shedan ya cewa zai taho ta gaban ɗan adam ya ɓadda shi, ya Allah ka yi min tsari. Wa min khalfi, kuma ya Allah ka tsare ni ta bayana. Alƙawarin nan da Iblis ya cewa zai taho ta bayan ɗan adam ya ɓadda shi, ya Allah ka tsare ni. Wa an yamini, ya Allah ka tsare ni ta dama na. Alƙawarin nan da Iblis ya cewa zai taho ta daman ɗan adam ya ɓadda shi, ya Allah ka min garkuwa. Wa an shimali, ya Ubangiji ta haguna ka tsare ni. Kada ka ba wa shaitan dama ya zo min ta hagu bare har ya ɓadda ni. Sai ya ce wa min sauƙi, har ta sama na ya Ubangiji ka tsare ni. Sai ya ce wa a'udhu bika Allahumma an ugtala min tahti, kuma ina neman tsarin ka ya Ubangiji kada a nutsar da ni ta ƙasa na. Kada ka ba wa shaitan damar ya zo min ta kowace nahiya. Subhanallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a yake wannan addu'a. To idan manzon Allah zai yi addu'ar Allah ya tsare shi daga sharrin Iblis, akwai wani malami ko da yake da alwashin ya kuɓuta? Duk safiya kuma duk yammaci manzon Allah yake wannan addu'a. La hawla wala quwwata illa billah. To mu takaita a nan domin ayoyi suna da yawa waɗanda suke bayani akan godiya. Bayan Allah maɗaukaki ya halicci annabi Adam, bayan ya halicci ɗan Adam, abin da aka umarci mutum da shi ne ya gode ma Allah. Godiyar nan jama'a tana da wahala. Don haka nan Abdullahi dan Mas'ud yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa godiya rabi ne na imani. In ka tara rassan imani guda 79 za ka samu fiye da rabi akan godiya suke. Mara godiya ga Allah baya sallah. Mutumin da baya godiya ga Allah za ka samu bai sallah, bai azumi, bai zakka, bai haji, bai bautan Allah, ba zai kiyaye dokokin Allah ba, domin abin da kishiyar godiya ita ce butulci ko? Wanda ke wa Allah Maɗaukaki butulci shine wanda yake saba umarninsa. Ashe kaga duk umarnin Allah Maɗaukaki shine godiya gare shi. To yaya siffar godiyar nan take, kuma sau nawa yake wajaba musulmi ya gode ma Allah? Kaga dai mun yi bayani, tsayuwar mu ta bambanta da ta dabba, zaman mu ta bambanta da ta dabba, kwanciyar mu ta bambanta da ta dabba, rayuwar mu, mutuwar mu, tunda har mutum zai mutu kuma a masa sutura, dabba ana mata haka. Kuma ku duba Allah Maɗaukaki ya ba mu baki mafi kyau, ya ba mu harshe mafi kyau, ya ba mu haƙware mafi kyau, ya ba mu idanuwa mafi kyau, ya ba mu fatan jiki mafi kyau. Ga abubuwan jin daɗin rayuwa iri iri. Jama'ar musulmi, in ka zauna za ka ƙirga ni'imomin Allah waɗanda Allah Maɗaukaki ya wa ɗan adam, wallahi ba za ka iya ba. Me yake wa in ta'uddu?
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Allah maɗaukaki a suratul Nahl aya ta 18 yake wa in ta'uddu ni'matallahi, in kuka zauna ƙirga ni'imomin da Allah maɗaukaki ya wa ɗan adam, la tuhsuha, ba za ku ƙididdige su ba, suna da yawa. Inna Allah la ghafur, lalle Allah mai gafartawa ne, mai yawan gafara ne, rahimu kuma mai jin ƙai. Ka gani, to ni'imomin da Allah maɗaukaki yayi mana suna da yawa. To sau nawa yake wajaba mu gode ma Allah? Sau nawa yake wajaba? Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani, ya bayyana mana wannan amsa cikin hadisai masu yawa kuma ingantattu. Waɗannan hadisai sahabban manzon Allah guda huɗu suka ruwaito, da Abdullahi dan Abbas da Abu Hurairah da Abu Dharr al-Ghifari da Abu Musa al-Ash'ari. A riwaya ta Abdullahi dan Abbas, ka duba silsilatul ahadith sahiha, hadisi na 576. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yawan godiyan da yake wajaba mu yi ma Allah maɗaukaki. Manzon Allah yake a jikin ɗan adam akwai gaba guda 360. Fi ibni Adam sittuna wa salatu mi'ati sulama. A jikin ɗan adam akwai gaɓuɓɓa guda 360. A wata riwaya ya ce azumin, a wata riwaya ya ce mafsalu.
Kowane mutum yana ɗauke da waɗannan gaɓuɓɓa guda 360. Ka gani? To don haka nan ana son mutum ya gode ma Allah yawan gaɓuɓɓan da ke jikinsa. Don haka nan ana son a rana ka yi godiya ga Allah sau nawa? Sau 360. Yawan gaɓuɓɓan da ke jikinka, yawan adadin godiyar da ake so ka yi. Kuma ku lura, a kowace rana yake wajaba mu gode ma Allah adadin yawan gaɓuɓɓan jikinmu. Kowace rana. Ba wai in ka gode ma Allah na rana guda shi kenan ka gama ba. In ka yi godiya ga Allah sau 360 a yau, to gobe ma za ka yi haka, jibi ma za ka yi haka. Wannan ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Ka duba littafin Imam Bukhari, hadisi na 2989. Kamar yadda kake cin moriyar Allah Maɗaukaki kowace rana, ai kaga kowace rana kana samun moriya, ko ni'imomi daban-daban. To wanda kake cin moriyar ni'imomin Allah kowace rana, hakan nan yake wajaba ka gode ma Allah adadin gaɓuɓɓan da suke jikinka a kowace rana. Don haka nan abin akwai haɗari. Akwai haɗari, jama'a musulmi. Wannan taro da muka yi a wannan ku, idan muka yi layi guda, haka ce muna son mu ji mutum nawa ne a yau kaɗai ya gode ma Allah sau 360, mutanen ba su da yawa. Sau 360 ka yi godiya ga Allah Maɗaukaki a kowace rana, abin akwai haɗari. Domin a wata riwaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu insanin yuktabu ismuhu min ahli nar. Idan garin Allah ya waye, Allah zai ce duniyan nan gaba ɗaya mala'iku ku rubuta kowa ɗan wuta ne. In ji manzon Allah. In dai gari ya waye, to Allah yana cewa mala'iku baki ɗaya wani ɗan adam da ke duniya ku rubuta ɗan wuta ne. Har malamin nan da yake. Kowa ka rubuta duk wani malami da jahili, duk wani ɗan adam sai an rubuta ɗan wuta ne in gari ya waye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai in yammaci ta yayi aka samu mutum ya isar da yawan wannan godiya, to shikenan adada tilka sittina wa salatu mi'ati sulama. Idan yamma yayi, lokacin da yamma ta yi, Allah maɗaukaki zai ce to mala'iku suwaye cikin mutane ne da kuka rubuta ɗan wuta ne, suwaye suka yi godiyar nan sau 360? Manzon Allah ya ce idan mutum ya yi wannan godiya sau 360, amsa yawmahu wa qad zuhziha anin nar. A wannan rana mutum ya kai yammaci an kakkaɓe sunansa daga cikin wuta, yanzu yana cikin yan aljanna. In fa ya tsaye da wannan godiya ga Allah maɗaukaki sau 360. Don haka nan ashe babu mamaki. A farkon karatun nan nake da ku Mu'azu ɗan Jabal, manzon Allah sai da yake masa inni la uhibbuka, wallahi ina son ka Mu'azu, fala tad'anna an taqula dubura kulli salati, kar ka yadda ayi kai sallah ka gama ka tashi ba kai wannan addu'a ba. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Manzo Allah yake gaya wa Mu'azu dan Jabal, ka riƙa roƙon Allah ya taimaka ma ka iya godiya ga Allah, domin sai Allah ya taimaka mana. Abin yana da yawa wallahi. Abdullahi dan Mas'ud yake in ka tara imani gaba ɗaya a shukuru mutu, godiya ya ɗauki rabin imani. Godiya da kuke gani wallahi jama'a ta ɗauki rabin imani. Ka duba al-Ihya'u na Imam al-Ghazali, juz'i na 5 shafi na 78. Shi kafiri mai butulci baya wannan. Saboda haka nan a wata sura Allah ya tunzuri, wato sai da ya fushi Allah Maɗaukaki magana yake qutilal insanu menene?
قتل الإنسان ما أكفره.
Waje da Allah ya fusa da yake qutilal insanu, Allah ya la'anci dan adam. Malamai suka ce kafiri ake ne. Allah ya tsine wa mutum sai aka ce kafiri, saboda akasarin mutane ba su yi godiya ga Allah, don haka sai Allah ya ce al-insan kawai. Ka duba tafsirin Abu Hayyan. Qutilal insan, Allah ya la'anci mutum sai ce ma akfarahu, me ya fi shi mutunci? Me ya fi ɗan adam mutunci? Menene a gaban shi?
من أي شيء خلقه.
Sai ce min ayyi shay'in khalaqahu, wai daga wani abu ne na Allah ya halicce shi? Sai ya ce me?
من نطفة خلقه فقدره.
Min nutfatin, daga maniyyi, khalaqahu, Allah ya halicce shi, fa qaddarahu, sai daidaita halitta, sai kaddara. Sai ne a gaba.
ثم السبيل يسره.
Thumma sabila yassara, sannan ya sauwaƙe masa hanya ta rayuwa. Allahu akbar. Aka sauwaƙa wa ɗan adam hanyar ta rayuwa. Kara gaba.
ثم أماته فأقبره.
Sannan kuma Allah Maɗaukaki ya ɗauki ransa, har ma kuma akwai wata ni'ima ma bayan mutuwar mutum, fa aqbarahu, aka sa shi a kabari. Domin dabba ba a masa wannan. Wannan ma ni'ima ce. Me yake mana a wannan guri?
ثم إذا شاء أنشره.
Thumma idza sha'a anshara, sa'annan in Allah ya so ansharahu, zai tada shi a kiyama. To amma akwai abin damuwa, menene Allah yake?
كلا لما يقض ما أمره.
Ka ƙara guda.
كلا لما يقض ما أمره.
Ka ƙara guda su zama uku.
كلا لما يقض ما أمره.
Mu je na huɗu.
كلا لما يقض ما أمره.
Sai kayi bakwai.
كلا لما يقض ما أمره.
An yi biyar ko?
كلا لما يقض ما أمره.
Sai ce
كلا لما يقض ما أمره.
Wato Allah maɗaukaki ya ba wa malamin nan murya. Kai, Allah ka ji kan Zakariya. Allah kai masa rahama. Wato Allah ya baka Qur'ani ka haddace, ya baka ilimin tajwidi, sannan ya baka murya. Abin ni'ima ta ƙare. Wani na nan karatun ma bai iya ba, kamar ana goge, amma ya tashi suke zagin mutane a gari. Allah ka tsare mu. Allah ya ce kalla lamma ya qudi ma amara. Kayya, dan adam har ya mutu bai cika abin da aka umarce shi ba. Har mutum ya mutu bai cika wannan umarni da Allah maɗaukaki ya masa na yin godiya gare shi ba. Subhanallah. Ya Allah maɗaukaki, ka sa mu iya cika wannan godiya da ka umarce mu da yi. Allah maɗaukaki, ka sa mu tsai da ibada yanda kake so. Kuma ya Ubangiji Allah, ka sa mu cika da imani. Bayani akan godiya yana da yawa, kuma akwai malamin mu gani. Sai dai akwai wata magana da nake so in yi kafin in sauka. Domin ba mu kai ga siffar godiya da kuma yadda wato nau'ukan ta suke ba. Amma wani karo insha Allah za mu ci gaba. Wancan rana da na taho nan na gaya muku cewa mun ɗauki alwashi za mu yi ta tsokanan Kurdawa. Sai sun yadda mun yi muƙabala. Domin tsokane su a haifan, domin ka san abin an ce wanda abin nan wanda ya raina gajere bai taka kunama ba. Sai muka ce to ina muke ta harin wai national ne, bari mu fara daga local. Muka rubuta wasiƙa, ga kwafin ta nan, don mu yan fallasa ne. Zuwa ga shugaban Izala ɓangaren Sama'ila. Assalamu alaikum, to malam Sama'ila, kana ce ba mu ce malam ba. Muna kiran muƙabala. Bayan gaisuwa, majalisar mu ta ga dacewar mu kira ku muƙabala akan matsaloli da ake samun saɓanin fahimta a tsakaninmu da ku, don haka ta rubuta muku wannan takarda. Matsalar farko da take son a yi muƙabala a kai ita ce fitar da aljanu. Bayan an kammala, sai a sa wata rana da lokaci domin gabatar da wata matsala. Haka nan dai har a gama. Wannan mataki zai taimaka a gano gaskiya kuma a kawo ƙarshen ƙarya. Sharuɗan mu na wannan muƙabala su ne: na ɗaya, mun saka ranar muƙabala ta zama Asabar ta sama, wato ranar 7 ga watan 11, Asabar mai zuwa kenan, da safe ƙarfe 10 a masallacin mu na Juma'a. Idan kuwa wurin bai muku ba, sai ku zaɓi wurin da ya dace muku, ku sanar da mu kafin ranar Litinin, jiya kenan. Sharaɗi na biyu, muna buƙatar manyan malaman ku su zo don a yi ta da ƙari. Kada a yi da wannan sai wani ya don ba kira malam wani ba ne. Na uku, sharaɗi na uku, duk malamin da zai zo, to ya zo da littafinsa a hannunsa, ba za mu yarda malami ya kawo magana da ka ba. Ba za mu yarda ba. Na huɗu, ku zo da mai gabatarwanku, mu ma za mu sa namu mai gabatarwa. Yawa, na biyar, babu hayaniya, don haka nan za a ɗiba ma kowane malami minti 10 ya yi bayaninsa, babu mai katse masa har ya gama.
Ya gama abin nan, ya gama maganar sa, kaga in ya ƙare wancan malamin shi ma sai ya nashi. Na bakwai, na shida, za a sanar da hukuma wato police don magance fitina. Na bakwai, za mu yi sanarwa da gayyata daga sassa daban-daban, kuma za ku iya yin haka. Sannan na takwas, ‘yan agajinmu za su halarta, kuma za ku iya kawo naku ‘yan agaji. Na tara, za mu gayyaci masu ɗauka a kaset har na bidiyo, malamin nan yana ɗaukan bidiyo. Don haka nan muna so shi ma zai yi. Duk masu ɗaukan kaset ɗin muna so su je. To sannan na 10, duka wata muƙabala da za a yi nan gaba za ta kasance akan wannan tsari. Kuma kafin a fara sai an karanta waɗannan sharuɗa. Idan kuma da naku sharuɗa sai ku aiko mana don mu haɗa mu miƙa ma hukumar tsaro. Sai muka ce to kada amsar mu ta wuce ranar Litinin. To bari gaya muku amsa ta zo. Domin abin da ya faru ranar Juma'a muka yi wannan sanarwa. Abin da ya sa nake faɗan wannan alafi bisa a garin Ukur don ko wani mai ne a Ukur zai kira ni. Ne maganin sa billahi lazi. Kuwa ɗaya kwale. Yawa, domin a can mun yi wasiƙa na muka ba su. Da muka ba su, to abin ya rikita su ƙwarai. Sai rasa yanda za a je gabas, a je yamma, a je kudu, a je arewa. Suka haura na sama suka ce banda haifan. Suka dawo tsakiya haka. A ƙarshe abin da ya faru shine yau sai suka kira, sai ga ɗan sanda ya taho yana kira shi shugaban malamanmu na district. Da ya taho sai aka ce masa ana buƙatar ya zo shi da mutum guda police station. Sai ta gida ya gaya mutum su abin da za a yi da ni za a yi. Don ba wuya muƙabalar da suke so a yi a police station. Ka ga yin rikici a go. To shi ne sai muka je gaban 'yan sanda don za mu fallasa. Ehe. Da muka tafi sai 'yan sanda suka ce to mu dakata sai su ma sun zo. Sai can kuwa ga sunan sun zo da limamin su na haifan da wani na kofi ne ne da wa'azin su ne. Suka zo ɗan sanda ce to mu shiga ɗaki, muka shiga. Sai suka abin da ya faru shi ne wannan takardar ne muka same ta bidiyo daga Barikin Ladi ta aiko mana, take maza maza in kira ku ɓangare biyun nan kar ku yadda da wani muƙabala. Ranar Asabar za mu yi babban bako zai zo ya wuce, ba a so a ga taron jama'a. Sai nake a to tun da ranar Asabar ne kawai bakon zai zo, ai akwai Lahadi, akwai gaba. Sai dai sai ce a'a, DGO ta ce kan babu wani muƙabala. To bayan ya gama magana sai suka amma ni ina tambaya. A tsarin mulki na ƙasar nan daidai ne a yi debate, muhawara, Kirista da Kirista su zauna su fahimci juna akan wata matsala, ko musulmi da Kirista ko musulmi da musulmi. Wannan abu ana yin sa wurare da yawa na ƙasar nan. Yaya aka yi hukuma yanzu har ta samu ƙofar da za ta shiga ta hana wani muƙabala? Sai ta a'a, an duba akwai fitina ne sai sa aka ce kar a yi. Sai muka ce to misali idan mu da su muka yarda za mu yi, iyaka mu sanar da ku, kun yarda? Sai suka ce sun ce to liman ka yarda don tun daga nan mu ka yarda za ka kira su saboda ɗan sanda shaida za mu yi muƙabala ɗin? Sai ta ba za a yi ba. Wannan shi yasa muka yi latin zuwa wannan waliman fa. Wannan rigimar kafin nan ake yin ta. Daga kan ba za a yi ba. Sai da kanku kuma yanzu ba za a yi muƙabala ba, ba za a yi ba. Kowa ya addini ta la ikraha fi dini. Aha. Wanda muke zuwa mu yi wa'azi rugage unguwanni, mu je gidan TV mu yi, kuma ku je ku kai TV ku yi. Kuke to ba za mu haɗu ba mu fahimci gaskiya? A sam fitina ce za a kawo. Kai ba kaya da yake ya shi ma ba za a yi muƙabala sam ba za a yi. Kuke so raka dai ka ji abin da suka faɗa. Amma abin da za a yi, tun da sun ce ba muƙabala, wanda ya sake sa kaset ko ya sake zagin mu, mu ne ƴan bori waye za mu kawo ƙara. Idan rikici ya tashi ko kai. To abin da yasa muke gaya muku san sun ƙi Ta yiwu a nan da yake kusa ne da Jos yarda. Don haka nan ku kira su muƙabala. Muna nan muna shirye don mu bayyana wa mutane gaskiya. Don ba irin zagin da ba a yi mana. Suna fita aljanu. To kamar yadda na faɗa yanzu, kai da kake fitar da aljani da wanda yake kar a fitar da aljani, wai wanne ne maƙiyin ka? In da aljani musifa ne, to sai yake wai shi ya fitar da aljani, to abin mugunta kenan. In an cire ma aljani, ba an cire ma ciwo ba. Wani ya ce bar mishi a lota, wai shine masoyinka. To muna nan muna ƙalubale, kuma haka nan za ku yi a rubuce, kada ku tsaya wata wata, ku shirya wasiƙa ku ba su, su zo muƙabala. Da haka nan mara basira zai gane, don wani yana gani suna nan da ilimi, suna da imani, suna da gaskiya. To wanda a riƙa nuna musu akwai rashin gaskiya a cikin al'amari. Muna buƙatar muƙabala daga yau har gobe har jibi, insha Allah ta'ala. Allah ya sa albarka cikin wannan aure da aka yi. Allah mu da kuke gafarta mana kurakuran mu. Allah ya saka wa jama'a da suka haɗu. Nas'alullah al-karim al-mannan al-qadir ala ma yasha أن يهدينا الصراط المستقيم ويمن علينا بالثبات عليه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.